Cikin ƙanin namu, ya hannun ƙanin namu? Sai malam ya buɗe baki ce, ai alhamdulillah, ƙanin ku dai hannunsa ya riga zuwa aljanna.
Allahu akbar. Hannunsa ya riga shi zuwa aljanna.
Da ka karanta wannan abu, wallahi shi ya faru wannan.
Allah, wannan darasin dole ya faɗo
Wallahi darasin abin da ya faru.
Allahu akbar.
Ai hannunsa ya riga shi zuwa
aljanna. Allahu akbar.
Sai muka yi shiru, to mu dai ba mu gane abin da ya faɗa ba. Sai Malam Ali ya ce, to ba mu gane ba, daga sama nan sai ai an yanke hannun. Yanke hannun. Wannan karatun da muka yi yau kawai abin da ya faɗo.
Allah. Kaga wannan mala albishir yake, mala askiya dan aljanna.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Albishirin da ake kenan, hannunsa ya riga sauran jikinsa shiga aljanna.
Wallahi da ka faɗi karatun nan kawai sai abin ya faɗo.
Ai ni ma kana faɗa kan ni ma da na san kissar na riƙe ta, ni ma sai na faɗe ta. Ko kuma riƙe abubuwan da kyau sama da yadda muka riƙe.
Wallahi muna ina da wani a lokacin wallahi sai ai hannunsa ya riga shi.
Mala ya ce hannunsa ya riga shi shiga aljanna. Kaji wata fusaha, kaji azanci da bayan Allah. Alan ɗan Sha'aibu, babansa Aliko Sha'aibu, dama shi take malam ya ce wallahi wannan ɗan aljanna ne. Malam sai da ya rantse akan ɗan aljanna ne. Ile ile ko lokacin da Allah zai karɓe shi, yana sallah rak'atay al-fajr.
Na'am.
In ya idan zai fito masallaci wajen zikirin asuba, tunda ya sujjadan nan sai zuwa aka ɗago da shi yana sujjada. A sallan ma inda ya fi tsada, mafi tsada, ana aka karɓe shi a sujjada alal ɗan Sha'aibu.
Ko wani ɗan shayi ba ko?
Eh, a sujjada. Bayan kuma wafatin malam da wajen shekara 10 ma shi ya koma ga Allah. Amma abin da malam ya faɗa ga shi sai da Allah ya gaskatar da shi cewa ɗan aljanna ne wannan. Allah ya nuna masa alal ɗan Sha'aibu ɗan aljanna ne. Shi ma malam Asiya ɗin kaga haka gashi. Tunda yana kan abin da malam ɗin ya ajiye al'umma a kai na shirya ta annabi, ba a canja ba, ba a masanya ba.
Alhamdulillah.
Wa ma baddalu tabdila.
Ba shakka.
Suna na akan gwadabi na malam.
Alhamdulillah.
Na ash'ariya, malikiya, qadiriyya.
Alhamdulillah.
Ba su canja komai ba. Amin saboda annabi. Wannan gwadabe duk ga suna a kansu, ana gyaran kabari, duk wanda aka buɗe kabarinsu wallahi a kansu kamar yanzu aka sa shi.
Na'am.
Duk kusan ƴan kansu na haka su. Allah bai da ƙasa ta taɓa naman su ba, saboda sun ba Allah da gaskiya, mutane ne na ƙwarai. Kuma wannan abin da yake faɗa cewa yanzu sai magana babu aiki, wannan shine babu. Yanzu duk gida akwai waya, za a kunna ka ji rediyo. Duk sanda kake son ka ji wa'azi a Kano, akwai tashar da in a nan ba a yi, a can ana yi.
Sosai.
Wa'azi duk rediyo shi ake. Gashi nan a cike a mamari, amma fa ba a aiki ko na sisin kwab. Yanda ka san mutane sake faskarewa suke, kamar wani ruwa, wani abu ake zuba musu a ruwan da suke sha ko abinci, amma jama'a kullum faskara suke sake. Abin da